Ga ana samun ci gaba fiye da yadda ake gani a yanzu, kuma irin waɗannan kurakuran ba za su dinga faruwa ba har a kai ga matsayin da sai hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta shiga, ko United Nation ko African Union da sauransu. So da haka kiran da suka yi, babu ko shakka zai making impact ƙwarai da gaske, za a samu da wani sakamako mai kyau, saboda in kin duba za ki ga a baya waɗannan hukumomin ba su shiga kamar da suka shiga yanzu ba, ba kuma su kira kira irin wannan ba.
Ya kake gani idan har ƙasa Najeriya ta gaza yin bincike da kuma gudanar da abin da ya kamata, wani mataki na gaba waɗannan ƙungiyoyi za su iya ɗauka kan Najeriya?
To, idan ba za a iya cewa ga matakin da za su iya ɗauka kai tsaye ba, kuma ba za a iya cewa ita kanta gwamnatin Najeriya za ta yi fatali da kira-kirayen da Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyar kare ɗan adam suka yi ba, saboda muhimmancin su da girman su da kuma tasirin su ta fuskar wato kare haƙƙi na ɗan adam da kuma kula da al'amuran da suka shafi ƙasa da ƙasa a duniya. To sai dai amma idan irin wannan ta faru, ya zama cewa an tabbatar da cewa gwamnati ta gaza yin abin da ya dace, ko kuma jami'an tsaro sun gaza yin abin da ya dace, duk da gwamnati ta ba su wadatattun kayan aiki da dukkan taimakon da suke buƙata don gudanar da aikinsu. To ana iya sanya wa mahukuntan ƙasa ko kuma jami'an tsaro wani takunkumi wanda zai taƙaice ayyukansu, amma ba ma fata abin ma zai kai ga haka, duba ga irin girma da kuma tasirin da waɗannan ƙungiyoyi suke da shi. Sai dai mu jira mu ga sakamakon abin da zai biyo baya na binciken, wataƙila iya samun wata dama wadda za ta kai ga kawo ƙarshen akwai irin waɗannan har-haren.
To mu je ga labari na gaba, wanda shi ma ne batu ne da ke jibi da nahiyar Afirka da kuma tarayyar Turai. Inda shugaba Macron na Faransa ya alkawarin zuba jari da darajarsa ta kai euro biliyan 23 a fannoni daban-daban na Afirka, ciki har da makamashi da kuma fasahar AI, don bunƙasa hulɗa tsakanin Faransa da ƙasashen nahiyar, a yayin kammala taron haɗin gwiwar ɓangarorin biyu da aka gudanar a ƙasar Kenya. Wani abin dubawa a cikin wannan labarin shine cikin wannan taron da aka yi ba a ga wato wasu ƙasashe irin su Mali, Nijar da Burkina Faso, wanda Faransa ita ce uwar goyon su, amma ba ga sun halarci wannan taro ba. Sannan kuma wannan ne karan farko da a gudanar da taron na Faransa da Afirka a wata ƙasar da Faransa ba ta yi wa mulkin mallaka ba.
Kwarai da gaske. To dama Maryam, ai waɗannan ƙasashen guda uku da kika lissafo, ai dama ba za su halarci wannan taron ba, duba ga cewa wato uwar goyon su wadda suka raba gari da ita, ita ce wato jagorar wannan taron. Kin san a shekarun baya bayan nan ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso sun raba gari ta kowace irin fuska da ita uwar su Faransa. Babu hulɗar diplomasiya, babu wata harkar da take haɗa su, saboda wani abu da suka kirawo wato modern slavery da ita Faransa ta kakaba a kansu. Saboda haka kin ga wannan ya jawo cewa suka kori ambasadojin Faransa da suke wannan ƙasashen. Sannan kuma ita Faransan ita ma ta ɗauki matakai na ƙoƙarin yadda za ta ga ta hana su kaiwa ga nasarar da suke ganin cewa za su iya samu ta fuskar tattalin arziki, tsaro da kuma abin da shafi diplomasiya. Idan kika duba za ki ga ita Faransa gaskiya bayan raba gari da waɗannan ƙasashen, musamman Nijar da Mali, tunda alƙaluma sun nuna cewa Faransa tana samun gagarumin tagomashi ta fuskar albarkatun ƙarƙashin ƙasa daga waɗannan ƙasashen guda biyu, kuma yana taimakawa tattalin arzikin ta ƙwarai da gaske. Saboda haka tasirinta da tagomashinta a Afirka ya ja baya, saɓanin abin da aka saba gani a baya. Saboda haka Faransa ta ɗauki wannan salon ne a yanzu saboda ta tabbatar cewa ƙasashen Afirka suna buƙatar ta, ita ma kuma tana buƙatar su. Idan kika duba buƙatun, za ki ga duk an yi maganganu ne akan bashi da sauran abubuwan da suke kama da wannan, wanda kuma kusan alƙalama sun nuna da wannan bashin da ƙasashen Afirka suke cewa da shi ne wato suke taimako, bashin yana taimakon su wajen inganta tattalin arzikin su da tsaron su da wani abu da ya kama da wannan. So da Faransa za ta taimaka a wannan fuskar, ta zuba hannun jari, kuma ce wani abu da zai sauƙaƙa musu samun bashi da ko biyan bashin cikin sauƙi.
Kana ganin hakan Faransa ba ta da wata manufa a bayan fage, tunda an yi waɗannan ƙasashe na yammacin, wato na tarayyar Turai, na wannan abu na ban gishiri in baka manda, in dai har za su taimaka maka, to dole akwai abin da suka shi domin suke so su ɗauka a wannan ɓangare?
Eh, ba za a ce Faransa ba ta da wata ɓoyayyen manufa ba. Ga duk wanda ya san Faransa, yake da bibiyar tarihin Faransa, kamar yadda Baba shi ke faɗa ko musu laƙabi a nan, yana kiransu da yaɗin magi, kuma haka yake.
Na farko, waɗannan ƙasashen guda uku waɗanda suka zubar wa da Faransa kima da daraja a yankin nahiyar Afirka. Baya ga duk irin daɗewa da aka yi ana tare da kuma irin a matsayin ta ita ce uwar goyo a gurinsu, kuma kowa ya ga yadda ƙarshen su ya zo tsakanin su da ƙasashen. To kowa ya sani cewa Faransa ba za ta bar waɗannan ƙasashen su zauna lafiya ba. Kuma hatta wannan ƙoƙarin haɗa kan ƙasashen Afirka guri guda da ita Faransa take yi da ƙoƙarin sake cusa kanta da tabbatar da ƙarfin tasirinta da alaƙarta da waɗannan ƙasashen na Afirka ba wai kawai zai ta'allaka ba ne akan ita Faransa da waɗannan ƙasashen su su kaɗai. Wataƙila ba za a rasa wani abu wanda kuma ya yi kama da ƙoƙarin neman damar kai waɗannan ƙasashen ƙasa ta fuskar tsaro ko tattalin arziki ko diplomasiya da Faransa take da shi a ɓoye ba. Saboda haka, kamar yadda na gaya miki ne, daidai lokacin da ita Faransa take buƙatar waɗannan ƙasashen na Afirka, haka su ma ƙasashen na Afirka suke buƙatar ta. Kuma na tabbatar cewa wato babu ko shakka akwai wani shiri ɓoyayye da Faransa take da shi ɗin akan waɗannan ƙasashen guda biyu, amma ba za a iya gane inda aka dosa yanzu ba. Wataƙila sai shirin ya yi nisa, an kai ga wata gaba da abubuwan za su iya fitowa fili. Amma na tabbatar Faransa ba za ta bar zauna lafiya ba, za ta yi duk abin da take ganin za ta iya yi don ganin cewa ba ta bari karamci kai sai tsaiko ba.
Mu je ga labari na gaba. Shugaban Amurka Donald Trump ya yi kakkausar suka, wato baya ma ga wannan sukar da ya shugaban Amurka Donald Trump na kan hanyar tafiya birnin Beijing a ziyarar farko da wani shugaban Amurka ya kai ƙasar China tun bayan da shi Mr. Trump ɗin ya je a shekarar 2017. Idan za ka iya tunawa, ana ganin dai a baya tsamin dangantaka tsakanin China da Amurka ya yi kamari, musamman da fannin kasuwanci, bayan da haraje-harajen da ƙasar Amurka ta kakaba wa ƙasar China akan kayayyakin da ake shiga da su da ƙasar China zuwa matakin nahiyar Afirka. Kana ganin wannan na daga cikin abin da shi wato shugaban Amurka Donald Trump ke yunkurin gyarawa na dangantaka da alaƙar da ke tsakanin su da ƙasar China?
To, Maryam, idan muka duba alaƙar China da ƙasar Amurka, alaƙa ce da take da fuskoki guda biyu kuma take da dogon tarihi. Na farko, alaƙa ce wacce take da zuma kuma take da maɗaci. Ina nufin alaƙa ce wadda take akwai fuska ta mu'amala da aka taɓa yi a baya mai kyau da kuma halin da ake ciki a yanzu bayan wato China ta kai matsayin da ta kai a daidai wani lokacin. Idan kika duba farkon alaƙa, alaƙa ce wadda aka kullo ta tun a farkon ƙarni na 19. Kuma Amurka ta fara harkoki ne da China ta fuskar kasuwanci da abin da yake da alaƙa da tattalin arziki da kuma wato diplomasiya. Kuma wannan alaƙa ta fara ne tun bayan yaƙin opium, wanda ya buɗe ƙofofin da suka kai ga China shigowa cikin harkokin duniya ita ma a dama da ita. To a lokacin Amurka ta shiga a matsayin wato masu ba da tallafi ko agaji ta fuskar ilimi da lafiya da kuma abin da ke da alaƙa da kasuwanci. Saboda haka, bayan nasarar da jam'iyyar kwamnisanci ta Mao Zedong ta samu a shekara ta 1949 da kafuwar ita jamhuriyar wato People's Republic of China kenan, to dangantaka sai ta tsami tsakanin ƙasashen guda biyu, saboda ita Amurka ta goyi bayan ɓallewa da Taiwan ta yi, ita kuma China ta goyi tsarin kwamnisanci wanda ta bi wato tarayyar Soviet.
Saboda haka san ma ana tunanin mai yiwuwa shugaba Xi Jinping na China ya matsawa Mr. Trump lamba kan ya taƙaita sayar da makaman Amurka ga Taiwan ɗin.
Eh, dama wato ziyarar ina ganin za ta fi muhimmanci ne akan fuskoki guda uku. A fuska ta farko shine kasuwanci da cinikayya tsakanin China da Amurka da kuma sauran ƙasashen duniya. Saboda kin san shugaba Trump tun a zangon mulkinsa na farko, ba wannan da yake a na biyu ba, akwai rikici na kasuwanci tsakaninsa da China, wanda bai da wasu manufofin China na kasuwanci ba, ka China ita ba ta da wasu manufofin shugaba Trump na kasuwanci ba. A fuska ta biyu, wato yadda ita China za ta nemi yadda za a yi ita Amurka ta rage tallafa wa Taiwan da goyon bayan take ba wa Taiwan, saboda ta samu damar da za ta ci gaba da mulkin yankin gabaki ɗaya ba tare da tunanin akwai ɗan awari ba. Na uku shine abu mafi muhimmanci, shine maganar yaƙin Iran, saboda ana ganin cewa Iran ta ƙi sauraron kowa, Iran ko ba za ta saurari kowa ba, amma za ta iya sauraron China saboda ƙarfin alaƙar dangantaka ta diplomasiya da tsaro da ke tsakanin China da ita ƙasar Iran.
Amma kuma shi shugaban Amurka Donald Trump ya ce baya buƙatar taimakon China wurin kawo ƙarshen rikicinsa da Iran.
Wannan abin da ya gaya wa media kenan, abin da ya gaya duniya kenan, amma a zahiri abin ba haka yake ba. Amurka ta fi kowa son a kawo ƙarshen rikicin da ke faruwa tsakaninta da Iran a yanzu, saboda barna da kuma irin asarar da yaƙin ya jawo mata. Sannan ita Iran kuma tana amfani da yaƙin a yanzu a matsayin wani dalili wanda zai ƙara tabbatar da ƙarfinta a duniya da kuma nuna wa Amurka cewa har yanzu tana kan wani matsayi da ba za a iya tirsasa ta yin wani abu da ya saba da muradu ko bukatunta a matsayin ta na ƙasa mai yanci ba. Saboda haka babu ko shakka shugaba Trump zai nemi China ta yi duk abin da ya dace daga yadda za a kirawo ita Iran a zauna a teburin maslaha. Wataƙila Iran ta iya sauraron buƙatar China fiye da abin da aka gabatar mata a baya.
Na'am, saƙonni kafin mu karkare.